Mu ne nan muke yin ta saboda shekara 200 tun iyaye da kakanni muke. Saboda ita makara tsakani da Allah ita sai dai addu'a kawai dai, inda ba kowa ne yake son makara yanzu ba. Yanzu ma akan mutum wani ya wuce a ta nan gurin ma, gaskiya akan ya wuce ta nan gurin ko me za a masa zai a masa, amma ba zai wuce ba. Saboda ita wai ina jin tsoronta, kuma gaskiya ita ba abin tsoro ba ce ita wannan abu. Na taso tun ina yaro ba zai zo na san wai wani tsoronta ko wani abu ba. A yanzu a haka ina iya kwana a cikin makara, in sa matashi a cikin in lulluɓa in barci na kuma lafiya lafiya. Idan Allah ya sa mutane ana zuwa ana siye wa masallatai ana kai musu, to mu an taimake mu masallatai, an taimaki masallaci wanda ba su da ita za su je su ɗauka su kai gawa. Wanda saɓanin da a yanzu in ba makaran ma za ga wata makaran ta lalace, gawa ma tana so ma ta faɗo ma, ana tara-tara, ana ɗaure ta da igiya da kuma tsumma, saɓanin ba ikon siyan wannan abar. Mun ƙara zamanantar da ita yanzu akan da. Wanda za ga ta da za ga ba irin ta yanzu ba ce. Wanda ta da za ga an yi ta da waya, yanzu kuma zamani ya canja ana yi da ƙirgin sa. Wanda an kawo shi nan zai bushe, in ya bushe sannan za a zo a jiƙa shi da daddare zuwa da safe, sai kuma a zo a yayyanka shi siri-siri. Wanda shi ne za a gan shi a jikin wannan ɗin a yanzu haka. An yayyanka shi ɗin, sannan za a zo kuma a ɗaure ta. Ana ɗaure ta insha Allahu ta bushe, ƙirgin ya bushe, to in Allah ya yarda nan da shekara 40 in dai ruwa baya taɓa ta, to insha Allahu za a ci moriyarta. Wannan sana'a ta mu alhamdulillahi tun iyaye da kakanni haka muke, aka haife mu, aka haifi iyayenmu a cikinta, har muka zama abin da muka zama a yanzu haka. Haka aka yi sarakuna wanda suka yi kakannina, wanda ni ne yaro ƙarami wanda na fara na zama sarki a yanzu. Gaskiya yanzu cinikinta ba wai kamar da ba, sai jefi jefi, kamar a wata ɗaya ko wata biyu kaga an zo an siyi ɗaya, biyu, uku. Mutane su ba ta makara suke ba yanzu. Mutane suna ta abinci da sauran abubuwa, amma ita ma makara ta zama dole. Tunda misali yanzu za a yi rasuwa, ya zamto ba makara a masallaci, sai an je sai an yi tafiyayya mai nisa sannan za a je a samo ta. To wannan makomar sana'a muna kira da gwamnati da kuma mawadata da attajirai da 'yan kasuwa duk sun haɗa gaba ɗaya dai su shiga cikin wannan lamarin su taimaka. In an siya an taimake mu, su ma in an siya an kai masallaci an taimake su.